Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Akwai development, ƙasar Niger ta ba America eviction notice, wai sojojin America da suke cikin ƙasar Niger, in ji leadership ƙarƙashin jagoranci Abdulrahman Tchiani, wai America ta bar musu ƙasa, wai su bar musu ƙasa su koma back inda suka fito, amma ba su buƙatar sojojin America cikin Niger. To wannan development ya bari mutane da dama ana ba da fahimta daban-daban. Wasu suna gan kaman it's not good, wasu kuma suna gan kaman daidai ne, daidai ne. Akwai wato Malam Bubakar Papa Post yana nan tare da mu yanzu na ya muna bayani game da wannan key development. Da mu muku sallama sai muka samu wani jarabta na network, ga mu mun sake dawowa right here on Qibla FM. Za mu ci gaba da wannan presentation. Malam Bubakar, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Brother Fuad. Thank you for having me.
Thanks for being here and joining us. Wato Malam Papa Post. Malam Papa Post, Niger, ƙasar Niger da ke West Africa, an waye gari Niger ya zama wato wani battleground ne tsakanin manya-manyan powers in duniya, United States of America, EU, wato muka zo Russia, duka suna da interest wurin nan. France tana da interest wurin nan. Not too long ago, watannin baya, Niger ta kore France, ta cire sojojinta duka sun koma back to France. To ana gan kamar Niger za ta saya wurin nan, amma an waye gari Abdulrahman Tchiani da gwamnatin shi sun gama Joe Biden ya cire sojojin America da suke cikin Niger, wannan unguwan nan wato Agadez, wai ya cire dukansu out of Niger. Wannan development ga Malam Bubakar, shin is it the right approach? Daidai ne abin da su Abdulrahman Tchiani suke yi ko ba daidai ba ne? Ina son ka doki the next few minutes ka break muna things down on Qibla FM. Go ahead, Malam Bubakar Papa Post.
So, masha Allahu, thank you for such a wonderful introduction, Brother Fuad. To, na farko ina gaida duka waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan rediyo namu na Kibla FM, duk inda kuke a faɗin duniya, wanda suke bibiyar mu a game da fashin baki da muke na siyasa ta duniya ma da ta Afirka. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu, Brother Fuad, na ji wannan tambaya da kai ta farko a game da cewa ya is it good or bad? Wannan al'amari na cewa su sojojin America su gusa, su tattare ko matsansu su bar Agadas. Wannan this is a good move, kamar yadda a can baya muka yi bayani tun da aka yi kudeta a Niger. Ina gani in akwai wani gidan rediyo wanda ya bamu dama muka huto aka tantamna aka faffashe duk abin da suke faruwa, babu wani gidan rediyo kamar Kibla FM. Mutane da sun bibiye mu a bisa kan Kibla FM, wa'yansu a saman Kibla FM ma suka fara ganin political analysis wanda muke yi a game da current event da suke unfold in Africa, a game da abin da ya shahi geopolitics, duka a bisa kan Kibla FM mutane suke bibiyar mu. To don haka this is a good move, saboda Niger yanzu ta ɗauki tafarki na neman incin kanta na independence. Duk wata ƙasa da ka gani wadda ba ta da kariya ta kanta, wadda ba ta iya kare kanta, to kar ta claiming ta ce ita wai ƙasa ce wai independent, ko ta ce ita sovereign country ce. Bai yiwuwa sovereign country a ce waɗansu sojawa na wata ƙasa sun zo sun mamaye ku. Kamar yadda muke a nan America, babu yadda za mu yi mu yarda sojojin Rasha su zo nan Amurka, su tafi Florida ko su tafi Arkansas ko su tafi Wisconsin, kawai su zo su ajiye rundunar su a nan. Kaga wannan barazana ce. Ba za mu taɓa yarda sojojin wata ƙasa su zo Amurka su ajiye runduna, su ajiye base, ba za mu yarda ba. To kaga musamman da muka kori sojojin Horanshi, Horanshi ita bata ji daɗi ba da ta huta, tunda Horanshi ta yi tsammani lokacin da aka ce su huta, Amurka za ta dafa musu don saboda a samu a tsaya a Nijar. To Amurka ta yi shiru saboda tana tsoro ita ma in ta je ta ce za ta bi yadda Horanshi ta yi, su ma za a kore su. Sai suka yi dubara kamar suna tare da Nijar. To amma mu daman da muka san harkar siyasa, daman mun san wannan shirme ne. Su ma Amurka ba tare da mu ba suke, munafukai ne, saboda in ka ɗauka Amerika da France duka suna cikin NATO ne, suna cikin NATO kenan. Bai yiwuwa a ce wai manufarsu ba ɗaya ba ce, manufarsu ɗaya ce. Abin da ke faruwa, Amurka za ta ce ma Faranshi, ke ki haƙuri ki huta, tunda mu muna nan, insha Allah duka waɗansu abubuwa za mu yi su tare ne.
Za mu yi a kashe a raba ne. To don haka korar waɗannan sojoji na Amurka abu ne mai kyau, ka gane ko? Dole ne su huta. Duk wata ma runduna ta sojoji wanda suke Nijar a yau, mun ce su huta su bar mu Nijar. Kuma shine abin da wannan gwamnati ta General Abdulrahman Tchiani, Allah saka mishi da alkhairi, yake yi, yake ƙoƙari ya ga Nijar ta samu incin kanta. Tunda waɗannan gwamnati suka zo na CNSP, suna aiki tukuru dare da rana na su ga sun tabbatar ma ƙasar mu ta Nijar incin kai, ba incin kai ba wanda aka ba mu a takarda wanda baya da wani amfanin komai. Suna an ba mu incin kai ne, amma tun da aka ba mu incin kai, horon shi tana cikin Nijar tun independence har ranar da aka kore su daga Nijar. Su suke tahiyar da komai a cikin ƙasar mu. Duk arzikin ƙasar mu su suka sace shi, su suka yi komai, aka mai da Nijar ita ce ƙasa matalauciya a duniya. Duk an wayi gari ana cewa Nijar talauci, talauci. To amma yanzu kaga super power kin nan ga sunan suna, kowace super power tana so ta zama a Nijar. Me yasa? Kenan dan akwai arziki a ƙasar. Inda matalauciyar ƙasa ce, dan menene super power kin nan suke nema su zamana a Nijar? Kowa ke so ya samu ɗan gurin da ya je ajiye wata rundunar shi. Kenan dan ƙasar akwai arziki. Shi yasa kaga abin da yake faruwa. Kuma shi yasa this is a good move, koral su wa'annan runduna ta Amurka, saboda duka wa'annan rundunar sun ta sun bar Nijar. A lokacin za mu san mu ƙasa ce mai cin incin kanta, mu ƙasa ce wadda za mu iya cewa kanmu mu buga gaba mu ce mu ma yanzu ai mun shiga sahu na sovereign country. To wannan shine abin da yasa na ce maka this is a good move.